Wallahi, wallahi, wallahi tallahi, a cire batun aƙidanci, a cire batun ƙabilanci, a cire son zuciya, a faɗi gaskiya. Na rantse da Allah, kamar yadda kowa ya sani cewa Sheikh Zakzaky ya faɗa, ya ce wannan gwamnatin kuma akan wannan tsarin ba za ta taɓa kawo wa al'umma sauyi ba wallahi. Wannan maganan gaskiya ne. Me yasa na ce haka? Ga babban dalili, ƙwaƙƙwarar hujja, abu na zahiri ma wanda kowa ya tabbatar. Yau tsawon kwana nawa aka yi ana magana akan cewa za a yi zanga-zanga, ga kuma dalilan zanga-zanga. Na farko, an cire subsidies, tallafin mai. Na biyu, an kulle boda. Na uku, rashin tsaro a ƙasa ko'ina. Na huɗu, tsadar rayuwa. Talaka ba shi da abin da zai ci saboda tsadar rayuwa. Amma duk da ake wannan maganar kan cewa sai an yi zanga-zangan nan, wasu suke cewa kar a yi. Malamai suka shiga suka fita a kan su hana. Da duk wannan gwagwarmayar da ake yi, dan Allah dan Annabi, kai mai ji na, me ka ji gwamnati ta fito ta yi magana a kai? Shin gwamnatin da kake wannan abin domin ta ji ta ɗau mataki, dan Allah me ka ji ta faɗa? Me ta ce a kai? Ka ji maganar ta? Zuwa yanzu ni dai ban ji ƙala, ban ji uffan da wannan gwamnatin ta yi magana a kai. Wanda idan da tana da tausayi, tana da jin koken talakawa kuma tana tausayin su dan su take, da bai kamata zuwa yanzu da duk wannan gwagwarmayar da ake yi na ganin cewa gwamnati fa ta san halin da ake ciki fa ana wahala. Da yanzu inda gaske take, da yanzu ta sauƙaƙa wa al'umma wani abubuwa. Kuma ko da zuwa yanzu bata sauƙaƙa un ba, da yanzu ta fito ta ce ga fa halin da take ciki akan ɗaukan mataki. Amma ka gaya min, kai da kake ji na, tsakaninka da Allah wanne ta yi? Ta ce ta dawo da tallafi? Ko ta ce ta buɗe boda? Ko tsadar rayuwa ta ce ta ga da sauƙi ya za a kawo? Ko ta kawo tsaro? Ka gaya min wanda ta kawo. Kai mai sauraro da kai nake, kai talaka kuma kai na talakan Najeriya. Wanne ta kawo? Kuma wanne ta yi magana a kai ta ce tana kan hanya? Ta ce a kwantar wa matasa da hankali, tana nan za ta ɗauki mataki kusa? Ko bata ce ba amma ta ɗau matakin a aikace? Duk wannan rigimar fa da ake yi, har yanzu gwamnatin da kanta ba ta fito ta yi wani magana akan a bar zanga-zanga ko a yi ba. Matakin da za ta ɗauka ko matakin da ta ɗauka har yanzu ba ta ce ƙala ba. To yanzu dan Allah a nan gurin ka ce ana kishin talaka? A nan gurin ka ce ana son talaka? A nan gurin ka ce ana yi dan talaka? Ko kai dabba ne, ka san wallahi ba ta kai ake. Idan da ana ta kai, ba za a yi sati, ba za a yi kwana 3, kwana 4 kan ana maganar sai an yi zanga-zanga malamai na tausa ba. Abu ya zama maudu'i a social media zuwa yanzu a ce gwamnatin da ta ce dan kai take al'amarinta ba ta waiwayo ka ba. Kuma ai ba za ta ce ba ta san wannan rigimar da ake yi ba na sai an yi zanga-zanga, ƙarya ne. Ba za ta ce ba ta sani ba. Dolen dole ta sani, ta gani, tana kan gani ma duk abin da ke faruwa har izuwa yanzu da aka fara ja baya da zanga-zanga. Dama ta san za a yi haka, saboda ta ba da kwangilan haka. Amma fa ba za ta canza ba, ba kuma za ta sauƙaƙa ba.
Wannan shine kawai. An taushe ku, an danne ku, to ku yi haƙuri. Kuma ta san gwamnatin ma ta san hakan zai faru ne, ina ga shi yasa ma bata ce wani ƙala ba, ta san cewa za ku gama duk wani burga ce kuke yi. To in ba haka ba, da ya kamata a kawo yanzu bata yi magana ba, ta ce ga halin da ake ciki ba. Kullum farashi ci gaba da hawa yake yi duk da wannan gwagwarmayar da kuke yi. Rashin tsaro ƙaruwa yake duk da wannan gwagwarmayar da kuke yi. Boda tana nan a kulle. A cikin wayannan abubuwan ka gaya mun abin da ya gagari gwamnati ta yi. Buɗe bodan ne da shi ya fi sauƙi kawai iyaka ta ce a buɗe? Ko kuwa cire tallafi da ta yi wanda shi ma tana da right ta ce ta maida, tun da shekara tun daga samun 'yancin Najeriya sama da 40, tun daga samun 'yancin Najeriya dama da me ake rayuwa? Da wannan tallafin. Ya kashe mutane ne ko ya gurgunta Najeriya a duk wannan tsawon shekarun? Da haka za ta iya mai da shi kuma a ci gaba da gudanar da Najeriya yadda take. To me yasa bata maida ba? Kaga bai fi ƙarfin ta ba. Tsadar rayuwar da ta kawo ma mutane wadda dama ita ta kawo shi, me yasa ba za ta iya magance shi ba? Da can baya nawa muke nawa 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 ake cefane a gidan magidanci, nawa yake cefane? Alal aƙalla nawa ake cefane can baya? Yanzu ka gaya mu a tattalin arzikin Najeriya wanne ne ya ƙare yanzu babu shi wanda ya kawo ake wannan wahala? Mun rasa man fetur ne da dama shi arzikinmu ne? Zinarori da gwalagwalan da ake haƙa a Najeriya, ma'adanai na ƙasa, wanne daga ciki ne aka ce yau an ƙure shi ya ƙare a Najeriya babu shi, in ana buƙatar shi sai dai a je wata ƙasa? Babu. Amma me yasa duk da kwai abubuwan da su aka yi ta ƙoƙari ana rayuwa baya, da su a ta hanyar su ake ci gaba da gudanar da tallafi da aka cire, ta hanyar su ake kawo sauƙin rayuwa ta waye ta, me yasa duk wa'innan abubuwan suna nan yau ɗin nan, amma kuma tsadar rayuwa ƙaruwa take kullum kaman babu su? Najeriya tana so ta koma kaman ƙasar da ta dogara da iya haraji kawai tana kula da kanta, kaman wata mara arziki, mara dukiya. Dan Allah mu auna da hankali, wannan wani irin cin mutunci ne da renin wayo. To wallahi dama Malam Zakzaki ya faɗa, ɓatacce baya taɓa kawo gyara, gyararre ne ke kawo gyara. A wurinmu meye gyararre? Shine abin da Allah ya yi shi tun farko a gyare, kuma har yau yake a gyare. Wannan abun ko bai wuce musulunci ba, bai wuce Alƙur'ani ba, bai wuce Annabi Muhammad da iyalan gidansa ba. Da haka da su kawai za mu ɗauko, su kawai za mu ɗauko mu tasa gaba, su jagorance mu, kowa ya samu sauƙi. Amma fa in mutum ya ban hana ka cewa ƙarya ba ne ba, ce ƙarya nake yi, amma jikinka ka tabbatar da ba zai fa daina gaya maka ba. Idan kunnenka ya ji ya fitar, to jikinka shi zai ci gaba da karɓan kiɗan, ba zai iya fitarwa ba. Kuma kullum za ka kasance a ƙasƙance, wallahi tallahi. Wallahi mai hankali, talakawa, wallahi mai hankali. Babu mafita a wa'innan tsinannan miyagun jagororin na ƙasarmu, har da wasu cikin malaman ƙasarmu. Da zaran nan da 2027, nan da kafin 2027 an fara kamfen gagga-gagga domin zaɓe, wallahi sai ka ce babu malaman Shi'a a Najeriya, babu malaman ɗariƙa a Najeriya he na Izala. Domin su za su cika social media ko ina da azaɓuwa ne da tallan ɗan siyasa. To irin wa'innan me ake da su? Su suka fi kowane ɓangare tallan ɗan siyasa. Maganar gaskiya ba ɓoye-ɓoye ba, Izala su suka fi kowane ɓangare tallan ɗan siyasa. Domin su suka fi kowane ɓangare ci da siyasa. Su ma kaga ba zai zama abin yarda a wurinmu ba, domin shekara nawa suna sawa ana zaɓe kuma ana zaɓen bara gurbi, he a ce kuma gara baya da yanzu.